أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. To, Annabi Yusufa yana ci gaba da tattaunawa da abokan zamansa na kurkuku. Ya ce, ya sahiba ya sijini, har yanzu bai fassara mafarkinsu ba. Sun tambaye shi mafarki, amma har yanzu tafsirin mafarkin bai gangaro ba. Yana ta kiransu zuwa ga Allah, yana ta kafa musu hujjoji. Nan ma dai ci gaba da wannan ne, ba fassara mafarkin ba ce. Yace, ya sahibai sijini, ya ku abokan zamana na kurkuku, bai san sunansu ba to la Allah. Kurkukun abin da ya haɗa su kenan zama a kurkuku, ko kuma ya kara sunansu ne don girmamawa. Yace, ya abokan zamana na cikin kurkuku, a arbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar. Yanzu a arbabun mutafarriquna, yanzu iyayen giji barkatai, a ce wannan Allah ne, wancan Allah ne, wancan Allah ne, khairun shi yafi alheri gabawa mai bautawa mabambantan alloli. Ya ce a arbabun, ba yana nufin abin da suke kira alloli shi ma ya kira shi haka ba, a'a hikaya ce yanda suke nufi din, tunda da su yake magana abin da za su gane kenan. Da kuke cewa akwai Allah kaza, akwai Allah kaza, shin a ce alloli daban-daban daban-daban barkatai, khairun shi yafi alheri ga bawa ya riƙa, amillahu alwahidul qahar, ko ku Allahu alwahidu alqahar. Waɗannan tagwayen suna kenan, sun zo da yawa a Alƙur'ani, gashi kamar nan, kamar kuma can inda Allah yake cewa qulillahu khaliqu kulli shay'i wa huwa alwahidul qahar. Can kuma ma shi ma inda Allah yake cewa yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati wa barazu lillahi al-wahidul qahar. Qul inna ma ana munzir wa ma min ilahin illa Allahul wahidul qahar. A can kuma inda yake cewa shi ma law arada Allah an yattakhidha waladan lasafa mimma yakhluqu ma yasha'u, ya ce subhana huwa Allahul wahidul qahar. Liman al-mulku al-yawm, wahidul qahar, wahidul qahar. Tagwayen suna kenan. Bawa so samu ya hada su guda biyu ya zama abin kallonsa a gaba, abin kallonsa a baya kenan. Da bawa ya caɓa. Alwahidu, ka kalli Allah a matsayin alwahidu almutafarridu fi zatihi wa sifatihi wa uluhiyatihi wa asma'ihi wa af'alihi. Bawa ya dinga ya kalli Allah a wahadaniyar Allah akan wannan. Allah shi kadai ne alwahidu fi zatihi, zatin Allah shi kadai ne irinsa, ba wani irinsa. Alwahidu fi sifatihi, ba siffofin Allah kowace suna da yawa, amma kowace Allah ne mai irinta. Ba za a ce Allah yana da 99 ga wani mai ɗaya ba, irinta ce, amma a'a ba mai ko irin guda ɗaya. Me yasa? Li'annahu alwahidu fi sifatihi. Sannan Allah shi ma dai alwahidu makaɗaici ne shi a cikin af'alihi, aiki ba irin na Allah sai dai nasa. Haka nan Allah makaɗauci ne shi a cikin uluhiyya, ba wanda ya isa abauta masa yake da haƙƙin bauta sai Allah. To wannan shine wahadaniya a cikin zati da sifati da af'alu da uluhiyya. Sannan kuma Allah wahidu ne la yatajazza'u, ɗayan da ba ta kasuwa. Akwai ɗaya da za a haɗa wannan da wannan da wannan sannan su zama me? Su zama ɗaya, za a kira su ɗaya. Amma shi wahadaniyar Allah la ta tajazza'u. Yanzu kujerar da nake zama a nan akwai katako, Akwai zare da aka yi ɗinkin, akwai soso, akwai yadi, duka dai da akwai da akwai da akwai, sannan suka haɗu suka zama me? Yawa. Amma in ka tashi kira, baka kira shi ka ce soso da zare, baka kiran haka. Amma da ka ce kujera, ka san majmu'i na wani abu ka kirawo wanda aka harhaɗa. To Allah ba haka ba ne, ba wani abu ba ne suka harhaɗu suka zama Allah, ya zama guda ɗaya ɗin a haka. A'a, wahidu ne shi asalan, kafin wahidu ne, bayan wahidu ne. Saboda haka wanda yake son ya zama ya samu wato nasibi cikakke daga cikin sunan Allah alwahidu, to shi ma sai ya zama wahidun, kun wahidan fi wahidin liwahidin ala wahidin. Sai kai ma ka zama wahidu, ka kaɗaita a cikin bayi na Allah, kaga kamar ba wanda yake an halitta in ba kai ba, ba mai karɓar saƙo ma sai kai. Fuskar ka ɗaya tak, ka zama wahidu kenan. Ya zama duk abin da Allah yake cewa ayi ayi, baka sauraron to mu yi da wane ko sai wane yayi, a'a, kawai kai ake gayawa. Ka zama wahidan liwahidin, ka zama wannan wahidun din gawa liwahidin shine Allahu wahdahu, kuma fi wahidin a cikin me, a cikin abu ɗaya shine kadaita shi tauhidi. Ala wahidin ai ala dariqatin wahidatin, ita ce hanyar manzon Allah. To in ka zama haka ka samu rabo. To alwahidu kenan, kuma shine alqaharu, sarki da ya gaje da dukkan bayi kenan. Alqaharu, sarki da ya gaje ya dukkan wani bawa gajiyayye ne, shi ko mai rinjaye ne, shine sunan Allah alqaharu, wanda ya rinjaye dukkan bayi. Alqaharu bayi yiwa a samu guda biyu sai ɗaya dama. Dalili shine idan wannan ya zama mai rinjaye ne, ya gajiyar da wannan, to sai aka samu wani alƙaharun daban misali, shi ma wancan haka yake, to sai a zo wancan ya gajiyar da bayi, wannan ya gajiyar da bayi, to sai a zo a buga da wannan da wannan, wa zai gajiyar da wani? Idan wannan ya gajiyar da wancan, to wancan bai zama ƙaharu ba, ya sauka. To ya zama ƙaharu guda nawa kenan? Ɗaya. To ɗaya ake yi kawai, alƙaharu guda ɗaya ne, babu wani sam. In an same shi shikenan guda ɗaya, shi ya ce wa huwal wahidul qahhar. To shi kuma nasibin bawa da wannan alqaharu, ya kalli alqaharu a matsayin cewa ka kalle ka kamar ba za ka iya yin komai ba, motsi ɗin nan ba za ka yi ba sai qaharu da ya rinjaye ka ya yadda ka motsa. Domin wanda ya zama an rinjaye ka, an ƙahare ka kafin a yi ka, kafin a yi ka cikin ƙahariya ka zo. Ka san ranar da aka yi, an yi shawara da kai ga ranar da za a yi ka, da ƙahariya ka zo kawai sa aka yi ga ranar da za a yi ka, dole kana so ko baka so haka za a yi ka wannan ranar, ƙahariya kenan. Sannan a ina za a yi ka, an yi shawara da kai, ka san yadda za a yi, yadda aka tsara yadda za a yi ka, baka sani ba, da ƙahariya ka zo. Yaya aka tsara za a yi ka, ya za ka fito a ina, a Sudan ko a Balarabe, haka aka kera ka a baki, tun can ƙahariya haka ta yi. To da za ka fito da wace sifa za ka fito? Fari, dogo, ko ƙahariya ce ta yi ka haka yadda ta so. Ka ji wannan? To kuma haka, ka san ran da za ka mutu? Ƙahariya kenan. Ƙahariya ta ƙahare ka, ita ta san an ƙahare sai ka mutu, ba yadda za ka yi. Ka hau sama ka faɗo sai ka mutu. Ka san ran da za ka mutu? An ƙahare ranar, sai shi wanda yake ƙahiru shi ya san ranar da za ka mutu, kuma wallahi ranar za ka mutu. Ba gucewa. Ka san da za ka mutu? To sai ƙaharu. To wanda bai san yanda aka yi shi ba, sai da ƙahariya gaba, kafin a yi ka kenan, bayan an yi ka kuma baka san yanda za ka ƙare ba, to tsakiyan ma sallama masa. Farko ba yanda kai, baka san sanda aka yi ka ba, baka san yanda za a kera ka ba, baka san a ina za ka yi ka ba, baka san wayo babanka ba, duka da ƙahariya aka yi wannan.
Kuma wajen komawa baka san ran da zaka mutu ba, baka san a ina zaka mutu ba, baka san yaushe zaka mutu ba. Duk da kahariya aka yi wannan. To akwai rayuwarka a tsakiya kenan, tsakanin rayuwa da mutuwa. To wannan abin da yake tsakanin rayuwa da mutuwa yanzu haka halin da muke ciki, to shi ma musallama wa Allah qaharu ne, shi yake yanda yake so da mu kawai. Domin waccan qahariyar ita ko kafiri bayan da zai haka aka yi. Ko kafiri yanzu bai san sanda aka yi shi ba, bai san a ina za a yi shi ba, bai san mai kuɗi za a yi shi ba, talaka za a yi shi, duk bai sani ba. Kuma ko kafiri ya san sai ya mutu, kuma ƙarya yake bai san sanda zai mutu ba, kuma ƙarya yake bai san a ina zai mutu ba. Ta bincike, ta bincike, wallahi ba zai gane ba, saboda ƙahariya ce a wajen. To da ya gane sai ya sallama wa wanda yake da waccan ƙahariyar da wannan ƙahariyar a rayuwar tasa ma, sai ya sallama wa mai wannan ƙahariyar. To bawa haka ya kamata ya zama. To shine yake ce musu a arbabun mutafarriquna, yanzu ku a ce arbabun, wancan ilahul jamali, wannan ubangijin kyau ne, can kuma ilahul madar, wannan ubangijin ruwa ne. In suka kera fa gunkin haka suke ce musu. Wannan shi kuma ubangijin kyauta ne, wannan ubangijin fushi ne. To arbabun mutafarriquna, waɗannan daban-daban daban a ce ga Ubangiji, to shi yafi amullahul wahid, ubangijin kyautar shine Ubangiji mai fushin in ya fushin, shine kuma Ubangiji na mai ba da ruwan, shine Ubangiji duk inda ka je shine. To wannan ba ya fi ba da a ce to yanzu kuma sai mu tafi wajen ubangijin kyauta ko kuma mu tafi wajen ubangijin ruwa, guda ɗaya ne wannan. Idan a Kano kake ubangijin kenan, in ka tafi India ba za ka manto shi ba. In ko ka kai ka kera Ubangiji ka kato na gunki, na zaka da shi? Amma duk inda ka tafi Allah ka ranar na kanan shine na India, alwahidu alqaharu kenan. To wannan shi yafi yi mana. Ai idan kaga an sako tambaya ta tauhidi da irin wannan tsarin magana ta tauhidi da irin wannan tsarin tambaya, ba amsa sai guda ɗaya. Kowa zai san cewa da Ubangiji wannan Ubangiji da kuma wanda ya taro duk wannan abun, shi ya taro, shi yana yi, yana da iko, ƙaharu ne shi, wahidu ne shi. To da wannan da waɗancan me ya amsa ku? Ɗaya ya fi mai wannan da yawa. Allah ya buga irin wannan misali, ya ce daraballahu masalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salama lirajul hal yastawiyani masala. Allah ya ce ga ma misali nan, Allah ya buga misali, mutum ne shi a cikinsa bawa ne guda ɗaya, rajulan fihi shuraka'u, bawa ne guda ɗaya, a cikin wannan bawan akwai abokan tarayya, mutum 50 ne, amma suka haɗa kuɗi suka sai bawa ɗaya, kaga akwai tarayya. Kuma mutashaki suna, kuma waɗannan ba kansu ɗaya ba, masu rarrabuwar kai ne, masu jayayya ne tsakaninsu. Wannan ya ce ni yau abincin gidan wani, abinci kaza nake so a siyo mun, wannan ce ni ba shi nake so, wannan za a siyo mun, wannan ya ce kaza za a siyo mun, wannan ya ce ga aikin da nake so. Duk bawa ɗaya kowa ya ɗora masa nasa aikin, kuma a sa lokaci ɗaya ya zai yi. To da wannan bawan in ji Allah, wa rajulan salaman lirajul, da kuma a ce mutum bawa namiji guda ɗaya kuma salamar lirajul, kuma ya zama keɓaɓɓe ga mutum ɗaya, ba jayayya. Halai sauya ni masala. Allah ce yanzu da wancan bawan wanda ake neman kowa na neman ya biya masa buƙata, da bawan da ubangijinsa guda ɗaya ne tak, Ubangiji shi ne yake neman ya yi kaza ya bar kaza, guda ɗaya ne, ba waɗancan da za su kowa ya nemi ka yi kaza ka bar kaza ka raba kanka. Ya ce hal ya sauya ni masala, hankali ya amsa mana, yanzu waɗannan bayi sun zama ɗaya. To mai bautar gunki ya bauta wa Lata da Uzza da Manata da waye duk su ta yi, da kuma mai bautar Allah guda ɗaya tak, shi ne Allahnsa, abin da ya ce shi zai yi kawai, sa yi daidai. To sai Allah ya ce alhamdulillah, ya godiya ta tabbata ga Ubangiji, Allah ya gode wa kansa. To da haka to nan ma amsa kenan cewa a arbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar. Iyayen gidan daji daban-daban daban-daban da kuke ɗauka a matsayin iyayen gidan daji su suka fi, ko kuwa Allah shi kaɗai wanda yake alwahidu alqaharu? Amsa ko da ba a ba da ita ba, an san alwahidu alqaharu ya zama shine kawai ubangijin bawa, shi yafi da a ce ubangijin duka da yawa daban-daban. Yace ma ta'buduna min dunihi
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Yace ma ta'buduna min dunihi, abin da kuke bauta, sai yanzu ya fuskance su da magana kai tsaye. A da amma ya ce inni taraktu millata qaumin, bai ce taraktu millata kuma ba. Amma a nan ice ma ta'buduna min dunihi, abin da kuke bautawa ba Allah ba, illa asma'an, ba komai ba ne ba sai sunaye sammaitumuha da kuke kirkirowa ku ambata musu. Domin da suke cewa wannan ilahu ne abin bauta, wannan ilahul jamali, ilahul kamali, ilahul madari, ba haka suke ce masa ba? To faɗin sunan cewa ilahu kuma ga Allah ana ce masa ilahu, sai suka zama ɗaya a su, dan suna ya zama ɗaya kuma zati sai ya zama ɗaya? A to illa asma'an sammaytumuha, ku kawai sunan naki da kuka kaga kuke faɗa. Shi kuwa faɗar suna baya kasantar da zati ya zama haka. Yanzu haka kawai ina cin rogo sai in ce ina cin nama? To ba ni na ga dama na faɗa ba, to sai ya zama naman kuma? Hato dan haka dan kuna bauta wa gunki kun ce ilahu ne, ba ilahiyantakar a cikinsa, sai ya zama suna ne kawai sammaitumuha da kuke ambata wa gunkuna, amma ba su da haƙiƙar aikin. Domin aikin ilahu shine yayi halitta daga babu, su me suka yi. Aikin ilahu shine ya bayar in ya ga dama, me suke baku? Aikin ilahu shine ya hana in za a cuce ka ya kare. Wannan shine aikin su, me suka kare ku? Su ma da kansu ba su kare kansu ba, gumakan bare ku. To ya za ba su da haƙƙin allantaka ku kira su Allah? To in ku kiransu da kuke yi, to asma'an sammaitumuha, sunaye da kuka kaga kuka laƙaba musu kawai. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wani hujja akan abauta musu ba, bare a kira su da sunansa, babu wannan. Sai inal hukumu illa lillah, babu wani hukunci sai hukuncin Allah. Allah ya rusa kowane hukunci, sai dai a bi shi da larura kawai. Kowane irin hukunci, inal hukumu illa lillah. Duk wani kanuni da ake yi rusasshe ne sai hukuncin Allah. To idan haka ne babu wani hukunci sai na Allah, to kuma gashi ga waɗansu hukunce-hukunce da ake cewa mu yi kaza mu bar kaza, mu yi kaza mu bar kaza, ba daga Allah ba. Idan ka yi odar ka, in ta zo kuɗinka ne ka je ka so kayanka, sai a ce sai ka biya custom duty, sai a ce sai ka yi kaza, in ka iya ƙwace ma kayanka. To in za ka ce inal hukumu illa lillah, ka ce kai ba ka biya ba fa, ko ku abubuwa da ake ɗorawa na hukunce-hukunce. To abin da yake faruwa, akwai waɗanda ba su gane wannan ba, har ɗin yake kasancewa suna ganin duk wani abu da ake irin wannan kuskure ne, saɓawa hukuncin Allah ne. A'a, akwai yadda abin yake. Lallai babu wani hukunci wanda yake halal ko haram, ya halatta ko ya haramta, sai Allah shine da haƙƙin wannan. Amma ku tsakaninku yanzu ‘yan a unguwan nan yanzu misali, sai mu ce mu naɗa kawunan mu, mu taimaki kanmu, mu saka dokar kan wanda ya ringa biyowa ta nan, domin biyowa ta nan zai ba waɗansu ɓata gari su ma su shigo, sai dai ta can. Mu yadda da wannan? Eh, mun yadda. To mu dinga har haɗa kuɗi da za a taimaki masu yin wannan aikin. To duk wannan doka ce aka sa mana, ko mu ne muke amfana kanmu da kanmu da wannan? To wannan shi ma abin gwamnati kamar haka ne. Abubuwa da yake akwai wanda zai zama maslaha ga al'umma wanda za a karɓa. Yanzu kamar kuɗin custom duty da za a karɓa, titi da kake hawa nawa ka biya a cikin aljihunka da ko abubuwa daban, famfo da yake zuwan maka nawa ka zo aka ce kawo kuɗin famfo, wannan abin da kake biya gyara ne, da abubuwa dai da yawa waɗanda su In ana biya wasu ba a biya, to da me ake biyan wannan? To maslaha ce ta al'umma. Idan ka ba da wannan aka ƙi maka wannan kuma Allah ya kama su. Ba wai abin nan ba ne. Yanzu idan aka ce a har hada kuɗi a yi kaza sai aka ƙi yin kaza, kai dai ka ba da kuɗin ba shikenan ba. In an cuce ka Allah zai saka maka. To amma hukunci da ake magana a ce yanzu ga wani ƙanuni, idan mutum ya zina ba jefe shi za a yi ba idan mai aure ne, in ko mara aure ne ma ba bulala za a yi masa ba, kawai a ja masa kunne a kai shi a ɗan kulle shi kwana 2 a sake shi. A ce wannan shi ne hukunci. Ga kuma Allah shi ya faɗi yadda za a yi hukunci, a innal hukumu illa lillah. Wancan hukuncin rusashe ne, idan kun yi shi kuma kun gani, kuma an yi din ana gani. Ana yin ana gani. Haka duk abin da aka kauce wani Allah, to ai ma ya za a yi? Yanzu ka yi gidanka, kai ka gina gidanka daga ɗora bulo har izuwa ya ƙare, ka saka kayayyaki a gidanka kowace kwana ka san abin da ka sa, ka san daidai inda ka sa, da za a jeho wani abu daidai wurin sai ka ce wannan abin ya faɗa daidai wuri kaza, saboda gidanka ne ka san yadda wurin yake, kuma ka ce ya faɗa kan abu kaza, ko da baka wurin, saboda ka san yadda wurin yake. To a ce duk ka tsara wurinka haka yake, kuma sai wani can ya zo ya ce maka hukuncin yadda gidan naka yake, ko kaza kaza, zai gaggaya maka magana gidanka? Shi fa bai ma shiga gidan ba. Zai yiwu? To ya Allah zai kera halitta, shi ya yi su, ya yi bodin, ya saka hankalin, ya yi ruhin, ya saka hankalin, ya san daidai yadda ya sa abin da gwargwadon yadda ya sa, duk abin da ya akan ɗan adam a sane yake. Sannan ya kawo ya ce to ga doka ta yadda wannan abin da na yi da wannan zai zauna lafiya. Sai wani wanda shi ba shi ya yi ba, ba komai nasa, shi ma yin san aka yi, sai ya zo ce a ba daidai ba ne wannan, ga yadda za a yi a zauna lafiya. Ai kasa an zo da rudu, an zo da rudu. Inal hukumu illa lillah, amara Allah ta'budu illa iya. Tunda ko hukunci an yadda babu wani hukunci girkakke zaunanne na daidai sai na Allah, to Allah ko yayi umarni ba za a bauta wa kowa ba sai shi. Zalika dinul Qayyim. Wannan tauhidi da kuke ji, dan wannan duk abin da muke karanta tauhidi ne. To wannan tauhidi, in ji Annabi Yusufa yake gaya wa abokan zaman kurkuku, ya ce shine addinul Qayyim, shine addini miƙaƙƙe, zartacce, tabbatacce, wanda ba kwana. Walakin na aksaran nasi la ya'lamu. Amma yawan mutane ba su san haka ba, shi yasa suke shaci faɗi da kwashi faɗi su tai. Amma alhamdulillahi da yawa an fara dawowa daga kasancewar hukuncin na Allah ba shi ba ne, an yi wani kuma ana dawo masa yanzu a hankali ana saɗaɗowa. Abubuwa da yawa da aka yi ta jarrabawa sai aka ga ba fa'ida, sai an dawo kan na Allah ɗin, in kuma an dawo sai a ga fa'idar. Yanzu ko akan sata, yanzu mutum ya sata an kama shi daidai yadda shari'a ta ce, an yanke hannu, an sake shi ya tafi, je ka harkarka, ba wani kullewa a kurkuku kwana 30 awa ɗaya ko kuma ka biya tara ko duk babu wannan, kawai an yanke hannu ka tafi shikenan. To duk wanda ya gan shi da dungulmi ya doso kana da 'yan abubuwanka, ba sai ka kimtsa ba, kai ka san waye. To kuma shi wannan wanda aka yi wa watakila ma ba ma watakila ba ne, uwarsa na nan, ubansa na nan, ƙannansa na nan, ya ma haihu. Wannan abin da za a ringa gaya musu na abin kunya da gani an san ɓarawo ne babanku, wallahi zai sa mutum in yi niyyar sata ma ya tuna wannan sai ya fasa. Sai ya fasa. To da tuna an samu ƙarancin abubuwan. Amma yanzu ɓarawo ya sata, an je an kulle shi, ya yi kurkuku sati 2 sati 3 ya fito, kai baka gane shi ba, ya sa hula irin taka, riga irin taka, wando irin naka, ana taro ya shigo, ya za ka yi da shi, ka gane shi? To ba sai ya ƙara yi ba. Da haka hukuncin Allah shine abin bi, kuma shine abin zaman lafiya in an bi shi. Zalika ad-dinul Qayyim walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Na'am.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه.
Yawa mala.
قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
To ka ji faɗan Allah, sai da ya ta kira, ya ta kira zuwa gare su, kiran tauhidi, ya buga musu gudumomi na tauhidi da na wahayi da na hankali, domin yanzu hujjojin da ya ƙarisa gaya musu hujjoji ne na hankali. Kuna kaza, kuna kaza, ku haɗa wani Allah, wani Allah, wani Allah, to ku zo ga Allah guda ɗaya. Duk ya gama wannan, su fa abin da ya kawo su wajen Annabi Yusufa sun yi mafarki a fassara musu, kuma sun karanta masa mafarkin kuma ya ji. Sai ya fara da shimfiɗa cewa ba ku san ni kowaye ba, idan kuna so ku san ni kowaye, abincin da za a kawo muku gobe, kafin a kawo zan gaya muku nau'in abincin da kalarsa da yanda yake da daɗinsa da komai da yake, kaita wa kaita. To a nan za su fara cewa to mun zo fa wajen wanda ba irinmu ɗaya ba, inda su ba za su iya haka ba. Sai da ya gama zaunar da su akan cewa shi ba irinsu ba ne, sannan kuma sai fara jero musu dalilai na tauhidi, na kaɗaita Allah, na barin bautar wani Allah. Da ya gama shimfiɗa musu, ba magana bari ina da uzuri, don suna sauraron su ji mafarkinsu, domin wannan abubuwan da suka jima sun ƙara samun nutsuwar cewa abin da za su ji na mafarkin fasarar daidai ce, don masani suka zo gabansa. To shi kenan bai zo kan fasarar mafarkin ba sai yanzu. Sannan ce ya sahibai sijini, ya ku abokan zamana na kurkuku, amma ahadu kuma ɗayanku da ya yi mafarki ya ce ya ga yana shayar da ya mai gidansa, ya koma yana shayar da mai gidansa, dama mai shayar da mai gidan ne aka ga alamar ha'inci ko aka kawo shi kurkuku. To sai ya zo ya ce ya yi mafarki ya koma yana shayar da mai gidansa. To sai Annabi Yusuf ya ce to wanda ya yi wannan mafarkin ai a gabansa suke, kuma shi ya san waye ya yi mafarkin shayarwa, waye ya yi mafarkin ciyarwa din, waye ya mafarki cewa gashi ya yi mafarkin ga gurasa a kansa, tsuntsaye na cin gurasar. Annabi Yusufan ya sani, amma tunda ya san a fassarar mafarkin ɗaya ba daɗi ɗaya da daɗi, to sai ya ce amma ahadu kuma ɗayanku, bai ce kai ba, ɗayanku, ai kowa ya san nasa mafarkin. To ɗayanku fa yasqi rabbahu khamra, zai koma ya ci gaba da shayar da mai gidansa giya, zai koma kan aikinsa kenan. Wa amma al-akharu, amma ɗayanku kuma fa yuslabu, zai koma a fidda shi, amma tsire shi za a yi. Kuma an tsire shi fa ta'kulu at-tayru min ra'si, kuma tsuntsaye za su dinga tsatsaga kansa. To da ya gaya musu haka, ƙila sai suka ce dama ba mafarki muka, mun ji kana ta an fasara mafarki ne ga mutane, ba mafarki muke ba, da gangan muke. Sai ce qudi al-amru alladhi fihi tastaftiyan, an zartar da lamarin da kuke neman fatawa a ganinsa, hakan za a yi, kun yi mafarkin ko ba ku yi ba, haka za ta kasance. Ko kuma ba su faɗi hakan ba, ya ga alamar rashin yadda a zuciyar musamman wanda shi aka ce tsere shin za a yi, ko kuma su ce to wannan abin da kake faɗa tabbas ne ko dai zato ne. Yace ya qubi al-amru alladhi fihi tastaft, an gama, ba zato ba ne, annabi ne na Allah yake magana, an gama wannan lamarin wanda kuke neman fatawarsa, hakan za a yi. To
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
To wa qala lil ladhi zanna, sai annabi Yusufa ya faɗa ga wanda yake da tabbas ɗin annahu najin. Zanna a nan ba a babinta take ba, zanna tana zuwa dama ba a babinta ba, zanna zato kenan a alƙur'ani. To akwai inda ake faɗarta amma tabbas ake nufi da ita, kamar nan ɗin kenan, kamar can ma a cikin bakara yanzu, allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Ai kaga zanna a nan ba a babinta take ba, ai kanu annahum mulaqu rabbihim ne. To haka yake. To nan ma annabi Yusufa sai yayi magana da wanda yake da tabbas ɗin cewa zai fita.
Shi mai shayarwa kenan, ba ya ce wanda yake mai shayarwa zai koma cikin aikinsa ba? To Annabi Yusuf sai ya magana da shi wanda yake zai koma din, yake ce masa uzkurni inda rabbik, idan ka je wajen sarkinka, Ubangijinka, sarkinka tunda bawa ne, don ka je wajen mai gidanka ka ambace ni, ka ce ga wani abokin zamanka a kurkuku, kuna da tarayya da shi, amma ka san an zalunce shi ne, yana nan mazalumi, an zalunce shi, an ɗaure shi, ka gaya masa haka. Fa an sahu shaitanu zikira rabbi, sai shaidan ya mantar da shi ambatan ubangijinsa. Fala bisa fi sijin bil asinin, sai zauna a kurkuku shekaru barkatai ko kuma shekaru ga suna wanda Allah ne ya san su. Bid'a a lugar larabci daga 1 zuwa 9, to shine dai ake ce masa bid'a luga. To ya zauna a kurkuku cikin wannan 'yan shekarun. To akwai maganganun malamai, waye shaidan ya mantar da shi ambatan ubangijin nasa? Waye? Wasu suka ce shi dai annabi Yusufan ba ya ce ka ambace ni wurin Ubangijinka ba? To sai nasi ya ce sai shaidan ya mantar da shi cewa ya ambaci Allah ubangijinsa ba ubangijin wancan mutumin ba. Don haka wannan ta sa labisa fi sijin bid'a sinin, ya zauna kurkuku shekaru masu yawa, ba don haka ba kenan da bai zauna ba. Wannan shine maganar wasu malamai da wasu tafsirai kamar Ibnu Jarir Tabari ya tafi akan wannan, har ya kawo hadisi da yake cewa annabi yake cewa ba dan kalma da Annabi Yusufa ya faɗa ba, ma labisa fi sijini dula ma labisa, da ba dan wannan da ya faɗa ba da bai zauna tsawon zaman da ya ba. To amma zance mafi rinjaye shine cewa ba annabi Yusufa ne ya manta da ubangijinsa ba. Haka wannan hadisin zai zama dama hadisin ma mursali ne shi wannan din. Hadisan da aka wani mursali bai kai an ɗaga shi zuwa ga annabi ba, mursali ne, ma'ana an ɗaga shi amma ba ta hanyar sahabi ba. To sawaka wannan ba shine mafi ingantaccen tawili na fassara wannan ba. Fa an sahu shaytanu, domin hujjar masu wannan shine fala bisa fizini, mantawa da yadda bai ambaci Allah ba shi yasa ya zauna a kurkuku tsawon shekaru. To amma a'a, waye ya manta bai gaya wa ubangijin nasa ba? A shi mai shayarwar ya ce ka ambace ni wurin inda rabbika. Waye rabbu a nan? Ba sarki ba? Ka ambace ni wajen Ubangijinka, ai ba wajen ubangijinsa Allah yake nihi ba ko? Annabi Yusuf yana cewa idan ka je ka ambace ni wajen Ubangijinka wato sarkinka, to fa an sahu shaytanu, sai shaytan ya mantar da shi wannan ne wanda aka ba wa sallahu zikira rabbi, ai zikirahu, ambatan Annabi Yusuf wajen ubangijin nasa. Me zai bararar da wannan maganar shine za mu ji yanzu nan gaba kaɗan lokacin da shi sarki ya mafarki, wai da ya je shi wannan mutumin saboda tsabar rashin kirki, ba an ce ya ambata ba, ya gaya sarki ba, sai ya share ya zamansa, bai faɗa ba. Sai da sarki ya mafarki, da ya mafarki, wannan mafarkin sai ya tuna wa wannan mutum, ah, ai ko muna da mai fassarar mafarki wanda ya fassara mana mafarki, ko mun ga ingancin fassarar. Don wancan ɗin an kashe, an tsire, shi kuma gashi yana ya koma shayarwa, kaga ai mafarki ya inganta. Sai ya tuno da wannan, shine fa qala allazina jaminu wadda kara ba'da ummatin, sai wanda ya tsira sai ya tuna, to dama ba an ce asahu shaytanu ba, to yanzu kuma ya tuna zakara, to wanda ya manta yanzu shi ya tuna, to ashe ba Annabi Yusuf ba ne kenan. An fahimci wannan ko? Sannan kuma shaytan da aka ce ba shi da makarɗaɗa wajen annabi Yusufa, min unnahu min ibadina al-mukhlasina, kuma ya ce inna ibadi laysa laka alayhim sultanun, to ya za a yi ta ina shaidan kuma zai karɗaɗo har ya mantar da shi Allah? An yi wannan tambayar, sai masu waccan magana suka ce a'a, ai mantarwa da ake jingina wa annabawa waɗanda ba za ta yi ba, ba za su iya yi ba, su ne mantuwa ba a cikin saƙo ne ba za su yi mantuwa ba, saƙon da aka aiko su ba za su manta ba, amma a cikin abubuwa na nasu suna iya mantuwa. To an sake ba da, su ma an ba su ansa. Duk abin da ka ga annabi ya manta, to ba shaiɗan ne wai ya mantar da shi ba, Allah ne ya nufi ya manta dan wani hikima Da za ta bayyana a cikin mantuwar da aka kallafa masa yayi. Hujja na nan a cikin hadisi ingantacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni ba na mantuwa, sai dai ana mantar da ni dan an sunnanta. To kaga mantarwa ake yi dan ya sunnanta. To kuma annabin Allah annabi Yusufa a ce shedan ya mantar da shi ambatan Allah, yanzu nan muke ji yana zalikuma mimma allamani rabbi, yanzu nan muke ji zalika min fadlillahi alaina wa ala nas, yanzu nan muke ji arba'un mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar, duk kuma sai ya manta. Sai a ce ya manta? A'a, ba shi ya manta ba. To kuma duka a aje wannan, in aka aje wannan ma a ɗauko tsurar ka'ida ta larabci, tsura fa an sahu shi lamirin waye a ƙaramin mazkurin baya a saki, ba annabi Yusuf ba ne ba, waye a kusa da lamirin. Larabawa suna da ka'ida, idan aka ambaci mutane ko 10 ne sai aka zo aka faɗi lamiri a ce shi, to shi wa, to zai koma wa na kusa da shi din, zai koma wa na kusa da shi. To wanda zai koma wa lamirin saƙi ne. To daka a nan ba annabi Yusufa ba ne shaidan ya mantar da shi, an sahu shaidan, sai shaidan ya mantar da wannan mutumin wanda aka bawa sako zikira rabbi, ya ambaci Yusufa wajen ubangijinsa. Fala bisa fisijini, mantawar da wannan mutumin yayi ya ki faɗa wa sarki, shi ya jawo labisa Yusufu fisijini. Annabi Yusufa sai ya zauna a cikin kurkuku bin asinina. To kun ji dalili. Do.
وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
Na'am. To, shikenan lokaci ya taho na fita annabi Yusufa. Ya aka yi lokaci ya fito ya taho, sarki ne ya mafarki. Mafarki ya yi sarki ya ce inni arasa ba a baƙaratin. Ya ce na yi mafarkin na ga shanu guda 7, simanin ƙosassu, ya kuluhun na sab'un ijafun, sai kuma ga wasu shanun su kuma ramammu, ƙanjamammu suna cinye ƙosassun. Wasa ba sun bulatin, kuma sai ne mafarkin na ga zangarniyoyi tare da ƙwayoyinsu, don ba a ce sumbula zangarniyar da ba ƙwaya, zangarniya tare da ƙwayarta, sai na gansu su ma guda 7. Sai ya siffanta su ya ce khudarin kwarra, har sun ɗan lauye saboda korantaka. Wa ukharu, sai kuma na ga wasu guda 7 su kuma daga cikin zangarniyoyin irinsu, amma su kuma ya bi satin, su kuma busassu ne, katau sun bushe kamau. Ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan malaman bokaye, ya ku masana mafarki daga cikin jama'a ta manya na gewaye da ni, aftuni fi ru'yaya, ku bani fatawa, ku bani labarin fassarar wannan mafarkin tawa. In kuntum lirru'ya ta'burun, in dai kun kasance ku masana ne ga tafsirin mafarki. Shi ma yana shakka tunda yasa in kuntum. To yanzu dai an gane mafarkin sarki, yayi mafarki na abubuwa guda 4. Ga shanu ƙosassu, ga shanu ramammu, ramammun suna cinye ƙosassun. Sai kuma yayi mafarki ga zangarniyoyi a tsaye, wannan korra fatau, wato ba su kai ga nuna ba, har ma suna ɗan lankwashewa saboda korantaka. Waɗannan kuma ga su busassu sun bushe ramau. Abin da ya mafarki kenan. To ko da yana yin mafarkai mafarkai, wannan abin ya bashi mamaki. Me ya bashi mamaki? Mafarkin cewa ga ramamman abu yana cinye ƙosashe. Kai, sai ce wannan mafarkin a nemi fa'idarsa. To sai tara magewayansa, masana da bokaye da masu sihiri da kowa aka tara su cewa to ya fassara wannan mafarkin suke. To da suka gama ji sai suka ce adgasu ahlam, Qalu.
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
To, amsa su sun gama jin fatawa ta sarki, ai kun san idan an sani ai gaggawar amsa masa, amma a nan su ƙalu sai suka ce abgasu a halamin, wannan akhlaq rikice-rikice ne da kwashe-kwashen mafarki. Abgasu isti'ara ce a wajen. Menene isti'ara? Shine asalin abgasu shine yayime-yayime, a ce wani ruwa ko wani abu ya taho da ga haki, ga wani kwaye-kwayar wani abu, ga kwashe-kwashen wani abu dai, shine azgasu. To sai aka sa wa mafarkin da shi ma ya haɗo tarkace, abu mai kyau da mara kyau da daidai da ba daidai ba, da abin da hankali zai ɗauka da abin da hankali ba zai ɗauka ba. To sai aka sa wa mafarkin azgasu. Kaga zama isti'ara kenan, tashbihi ne, amma tunda babu abu na ɗin tashbihin ya zama isti'ara. To sai suka ce wannan hargitsin mafarki ne kawai, wato hargitsin mafarki wanda bai da fasara. Mu mun san fassara inda lafiyayye mafarki ne, amma shi wannan naka ba lafiyayye ba ne ba, hargitse hargitsin mafarki ne, kwashe kwashen mafarki ne. To mafarki, annabi mu sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kashi uku ne kawai. Duk mafarkin da mutum zai yi kashi uku ne, ɗayan ukun nan ne, kamar yadda yake a cikin ingantaccen hadisi, hadisin Muslim. Ice idza taraba zamanu lam takad ru'yal muslimi takazib. Idan zamani ya kusanto ya matso, wato alkiyama kenan, irin yanzu kenan, lam takad ru'yal muslim takazib, mafarkin mumini musulmi cikakke ba za ta yi ƙarya ba. Ice asdaqukum ru'ya fa asdaqukum ru'ya asdaqukum hadisan, wanda ya fi ku tabbataccen mafarki ko yinsa, to sai ya fi ku yawan samun magana, wato labari. Sai ya ce farru'ya juz'un min 45 juz'an minan nubuwa. A wannan riwaya ta Muslim, mafarki wani yanki ne daga yanki 45. Akwai wata riwaya da ta zo ramki na 60 da 50, 76, wani kuma 46. Wannan dai ta Muslim ɗin 45. To shi mafarki wani yanki ne daga yanki 45 na yankin annabta. Ma'ana annabawa Allah na ba su labarai na abubuwa da za su zo wanda ba su zo ba. To shi ma mafarki wani yanki ne daga irin wannan, Allah na sanar da bayi wani abu ta hanyar mafarki. Sai manzon Allah sai ce farru'ya salasatun, mafarki kashi uku ne. Yace ru'ya as-saliha min Allah, bushra min Allah, ru'ya kyakkyawa ga mutum nagari, to albishir ce Allah yake masa. Bawa na Allah, ka gama sallarka, ka istighfarinka, kai mafarki gashi an buɗe maka wani wuri a al'arshi ko wani wuri a wani wuri daga yake manya-manyan wurare da yake kana jin su fada ce, ko wani wuri na yardar Allah ne, ka ganka ka je wajen, ko ka ga wata ni'ima da Allah ya maka a mafarki, in ka farka sai ka ce alhamdulillah, albishir ce ake maka. Ko kai mafarki da sayyidur sadati, kaga wannan bushira ne, ana maka albishir ne. To kaga ya ce ru'ya kyakkyawa albishir ce ga salihan bayan Allah, Allah yake musu. Sai ya ce akwai ru'yan kuma, shi kuma wannan tahzinu mina shaytani. Akwai wata mafarki na biyu, shi kuma kawai shaytan ne yake so ya bata ma rai. Kai mafarki ana ta gumu ko kaza, ko ka fada cikin kaza nan, ka tashi ka tashi shiga, shaytan ne. Ko kai mafarki wasu abubuwa waɗanda suke kaza kaza, ko kuma ya je jona maka matarka ga wani can ya ga yana santa, ƙarya yake yi. Ko kuma kai mafarki abubuwa dai daban ga sunan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ɓata rai ne daga shaiɗan, shaiɗan ne yake so ya ɓata maka rai.
Sai mafarki na uku, ya ce mafarki na uku kuwa shine abin da ɗan adam ya zama dama yana ransa, to da ya kwanta sai ya gan shi. To shine yanzu mutum da yake ta mafarki yana son sarauta, ba sa ba da ya kwanta sai ga ana naɗa masa rauni. Eh, ko mutum ya ga kaza. To abin da yake ranka dai, in dai kana ta yawan tunaninsa, musamman ma a ce ka zo baccin baka daina tunanin ba, to da ka kwanta sai ka ga gashi nan ana yi. Domin shi ainihin zatin mafarki yanda yake, mun sani cewa ɗan adam na kwanta ya bacci haka. Idan ka kwanta kai bacci, to ranka fita yake yi. Ran i? Eh, wani ya ce eh i? Allahu ya tawaffa lanfusa hina mautiha. Allah shine ke karɓar rai lokacin mutuwar ran yayi. Sai ce wallati lam tamut, wanda lokacin mutuwar ta bai ba, fi manamiha, a baccin ta muke karɓar ran. Fita yake yi. Idan ya fita sai ya tafi yawo, duk inda ya je sai ga ganka kaje. Baka ganka ba, ka ganka kaje gari kaza, shi ne ya je wajen. Idan da ya je wurin ko yi wata mu'amalar, idan da suka fita hankali ya bi shi sun haɗa hanya, sai a mafarkin in ka tashi sai ka garau kamar a fili aka yi abin, saboda hankalin ma ai fita yake, shi ma ya tafi yawo shi ma. To in sun tafi yawo wuri ɗaya, ga ruhi ga hankali, kuma sai ka ga abu, to in ka tashi sai ka ganka kamar haka ya kai, saboda sun haɗu da hankali. Idan kuma hankali ya nan, shi ruhin ya tafi yawo can, sai ka yi mafarki sai ka tashi buji-buji, kaga kamar kaza na gani ne, to ai ba hankali. An fahimta ko? To da haka idan mutum ya mafarki, kamar yadda annabi ya faɗa a cikin kuma wani hadisin ba wannan ba, ya mafarkin abin da yake ba mai kyau ba, me zai yi? A wannan hadisin ma din na Muslim ya ce falyaqum wa yusalli wa la yuhaddis bihi nasa. Mutum in ya tashi yayi sallah, kuma kai ya gaya wa mutane wannan mafarki in ba mai kyau ba ne, kar ka faɗa. Annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya, a wani hadisin shi ba ingantacce, ya ce shi idan ka tashi in mara kyau kai mafarkin da ka farka, yi tofi so uku a hannunka na hagu, kuma ka canja position. Idan a dama kake kwance, juya hagu, in hagu yake kake juya dama. In kuma zaka tashi kai sallah, tashi kai sallah din shi yafi. Kuma shi ma dai kar ka gaya wa kowa. Amma mafarki kyakkyawa fa, to kana iya gaya wa wanda ka aminta, wannan shi ma annabi ya yi izini a wani hadisi. Za ka iya faɗa wanda kai abin nan. To haka mafarkai a wannan zamani, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan lokacin ƙarshen zamani ya zo, babu wani abin da ya rage mumini sai mafarki. To za a yi ma wahayi ne? Ko wani za a yi wa wahayi ya zo ya gama, ba wanda za a ƙara yi wahayi, to sai mafarki. Sai kuma mukashafa da Allah yake sawa da ilhamat da yake sawa bayansa. To in mutum ya mafarki, idan mai kyau ne ya ta gode wa Allah, idan mara kyau ne watakila idan ka ga jan kunnanka ake yi sai ka jawo ɗin, kana dama aiki ba daidai ba, sai ka yi mafarkin ana jan kunnanka, to wa'azi ake maka ta mafarki. Bayan wannan wa'azin na zahiri sai ka ji. To haka yake. To kuma ko salihin bawan Allah ne shi kuma in ya tashi ya dirga wani mafarkin, shi kuma ya ga ya saba wa shari'a fa. A ce kai salihin bawan Allah ne na gaske, ka yi mafarki amma sai ka yi mafarkin da ya saba wa shari'a, sai ka ƙyale mafarkin, ka bi shari'a. An samu daga cikin waɗansu bayan Allah, wani bawan Allah nagari da gaske sai ya mafarki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya mafarki da shi, sai ya mafarki annabi ya gaya masa, ka je wuri kaza, akwai taska, akwai kanzi a wurin, binannan kayayyakin dukiya irin na daɗin nan wasu suna binnewa, to akwai a wurin, ka je ka iba, Allah ya baka. Shikenan sai ce amma in ka iba wannan Allah ne ya baka, ba sai ka yi zakarsa ba. Shikenan ya farka da mafarki, ya yi tasbihi, ya tasbihi, safiya na yi ya tafi daidai wurin nan, gindin wuri kaza a waje kaza, Annabin ya kwatanta masa, ya je daidai wannan wurin da abin haƙarsa. Mana kai ka yi wasa? Sau da ka je yana haƙa kaf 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 kaf, sai ga zinariya ɗan fara ɓullo kai. Ya ci gaba sai ga azurfa, ya ci gaba sai ga rikazi. Lafiya lau, ya kwaso abinsa ya kawo gida. Da yake bawan Allah ne na gari, gashi dai wanda ya gaya masa ya je zai samu wannan abin, shi ne ya gaya masa kuma ba sai ya yi zakarsu ba. To amma wannan sai ya samu ɗan abu, sai ya tafi wajen wani babban malami na lokacin, sai ya ce kaji kaji mafarkin da na yi. Sai ya ce ya yi ka dace, amma ka fidda zakarsu. Shi ce annabi ne ya ce mai, sai ce eh ai fatawa ya baka a mafarki, to za mu yi riko da fatawarsa ta zahiri, can ma shi ya ba mu fatawa a can ya ce a yi zakar. Mu riƙe waccan. Wataƙila a cikin cewa ba sai kai zakka ba yana nufin ya ce maka kai zakka ne, kai ne baka ji sosai ba, tunda mafarki ne. Zai yi wani abu ya ɗauke ka, ka ji ba abin da ya gaya maka ba. To tunda muna da fatawarsa ta zahiri sosai wanda ya magana, to ita za mu yi amfani da ita ba waccan ba. An fahimta ko? To haka yake ɗauka a nan su sai suka ce adgasu ahlam. To mafarkin da bai da fassara ne kwata-kwata, irin na shaidan ɗin kenan wancan. Kai mafarkin ka faɗa ruwa, ka dawo, ka sake wani kada ya kawo ma karo, ka tafi, duk wannan to me fassara sa wannan? To wa ma nahnu bi tawilil ahlami bi alimin. Muje.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
Wa qala alladhina ja minhuma, sai wanda ya tsira daga cikin wa'annan mutanen. To ai mun ji cewa dama Annabi Yusufa ya ce kai za ka koma ka ci gaba da shayar da sarki, in ka je ka ce masa Yusufa yana nan. Amma sai shaidan ya mantar da shi, bai tuna da annabi Yusufa ba. Kaga ko yayi butulci, gaskiyar magana an fito a faɗa. Yanzu Yusufa, annabi Yusufa ya fassara masa mafarki, ya tsaya ya ta musu wa'azi, kuma ya kyautata musu, har yana cewa inna naraka minal muhsinina fa. Amma duk da haka mutum ka zo ka manta da annabin Allah, annabi Yusufa. To amma da sarki ya mafarki ya tara ya faɗa waɗannan, ashe shi wannan wanda yake ɗan kurkuku ɗin yana cikin wanda ya ji, ba shi ake tambaya mafarkin ba, amma ya ji ana tambaya mafarkin. To idda kara sai ya tuna ba da ummatin, ai ba da fatratin minan zaman, domin umma a nan alfatratu minan zamani, umma tana zuwa a alƙur'ani da lokaci kamar wannan ɗin kenan, tana zuwa kuma a jama'a kamar fawajada alai ummatan minan nas yas'un, ai jama'atan, tana zuwa kuma a ummatan mutum ɗaya tak, inna Ibrahima kana ummatan. Duk wanda ya taro dukkanin ɗabi'o'i na alheri wanda sai ga al'umma gaba ɗaya ake samu, shi ko ya tare shi kaɗai. Shi sa Allah ce kana ummatan, Ibrahima kana ummatan qanitan. To wadda kara wannan mutumin sai ya tuna ba da ummatin ba fatratin minan zamani, da ya tuna me ya ce, ana unabbi'ukum bitawili, ni ne zan ba ku labarin fassarar wannan mafarkin naku. Ka ji bugun ƙirji ko? Bai ce wai na san wanda zai fassara ba fa, ni ne zan ba ku labarin, kamar an samu labarin fassarar mafarkin, tunda ba ya gani ba, ai ya jarraba ya gani, ya ratsa, ya biyo ya gani. Yace fa arsilu, ku aike ni. Kenan cewa fa arsilu ne ya gaya musu ba shi ne mai fassara ba kenan. Ko ku aike ni inda za a je a samu muku fassarar mafarkin. Sarki ya san, ya gaya wa sarki inda zai samu fassarar mafarkin. To amma a aike ni tukunna da izini in tafi. To
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
To ga mafarkin kuma an aike shi kuma ya tafin.
Kasan Alkurani akwai gajarta magana. Yanzu a nan kawai ji muka yi an ce Yusufu ayyuha siddiqu, can kuma ji muka yi ya ce ku aike ni. To shikenan sai ka kaddara sai aka aike shi, sai ya shiga kurkuku, sai ya je samu kuma Annabi Yusufan yana nan. Da ya je mai ya ce ga abin da ya fara cewa Yusufu ayyuha siddiqu, sai ya masa kirari, ya kai mai yawan riko da gaskiya, matabbaci akan gaskiya. As-siddiqu suna ne wanda yake ɗaukar harshe biyu. Shi wanda aka gaya wannan shi a karan kansa mai gaskiya ne kuma mai karɓar gaskiya ne. Shi sa ake cewa Abubakar as-Siddiqu. Me yasa ake cewa Abubakar Siddiqu? Da can ba sunansa Siddiqu ba, sai da wani abu ya faru ya zama Siddiqu, aka kira shi da Siddiqu. Me ya faru? Lokacin da aka yi Isra'i da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka je Baitul Maqdis, daga nan aka wuce inda aka wuce. To da aka dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara jama'a, sai ya ce to ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. A take a wajen wannan wurin sai wasu suka yi ridda daga musulmi ma, ba wai kafiri ya ce bai yadda ba, musulmin ma wasu sai ba su bai kama abin bai su yadda ba, saboda ya fi ƙarfin hankalinsu. Iya Baitul Maqdis ɗin kanta ma sun rabu da Annabi, da shi suka yi sallar isha'i, kuma da sallar asuba da ta zo da shi suka yi, kuma ya tafi inda aka je aka yi wata guda ana tafiya, aka je aka dawo, kuma ya ce musu har ya sai an yi wata guda ake tafiya, shi kuma ya ce ya je a cikin walƙawar dare ya dawo. To abin sai bai musu ba, saboda ba su ga hakan zai iya yiwuwa ba. Me yasa? Saboda a tarayyarsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tafiyoyi da ake ta yi sun ga tare da shi suke tafiya, kuma su kwanaki kuma sannan a je wajen, kuma ai kwanaki a dawo. Sai suka ba wa hankali hukunci cewa to kuma ya za a yi nan yanzu a so, saboda shi kaɗai ne ya je wannan ya je ya dawo. Wasu daga cikinsu sai suka tashi sai suka tafi gidan Sayyidina Abubakar, suka ce sai Abubakar ya ce kaji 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 kuma abin da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya ce wai ya je kaza ya je kaza ya je kaza, ya gama jin su, ya ce ya gaya muku cewa ya je, ya ce eh, ya ce ya je, ya ce zaka gasgata aka, ya ce ya je. To me hujjarka ta ya je? Yace ya zo ya ce min daga Allah yake, ya bani labarai na gazgata shi fiye da wannan wanda kuke faɗa, dan wani zuwa wani wuri duk abin da yake faɗa muna gazgata shi kuma muna gani, sai ya zo ya faɗi wannan sai ya ce wannan ya je. To a nan ya zama Siddiqu, Siddiqu Abubakar, mai gaskiya mai gazgatawa. To a nan ya ce Yusuf ayyuha Siddiqu, ya kai Yusuf, ya kai as-Siddiqu, aftina ba mu fatawa fi sab'i baqaratin, akan waɗansu shanu guda bakwai simanin ƙosassu, ya kulu hunna sab'un ijafun, wasu ramammu ke ƙasassu suna cinye su, wa sab'i sumbulatin khudrin, kuma ba mu labari a cikin ganin da sarki yayi na waɗansu zangarnu guda bakwai kwarra, da kuma waɗansu wa ukharu mutayabisatin, wasu kuma ƙeƙasassu busassu. Gaya min me fassarar wannan, la'alli arji'u ilan nasi, yalla ko ni na koma wa mutane da wannan fatawar taka, fassarar taka ta mafarki da nasan ingantacciya ce, la'allahum ya'lamuna, dan ko su a san fassarar wannan mafarki da su jama'a suka ce ba su sani ba, tunda kai kuma ka sani, to in koma musu daga wurin masani su ma su zama masana. Ya gaya Annabi Yusuf wannan. Yanzu kai ne ya zaka ce? Inda kai ne sai ka ce to lokacin fita yayi, yanzu ai sai ka tashi mu tafi wajen sarkin je in gaya masa ko? Sai ka saki kawai fatawar a tafi, kai kana kurkuku? Eh, ai na bari ka ji abin annabin Allah ya mu je malam.
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
To me ya faru shikenan? Ƙala annabin Allah Annabi Yusufa sai ya shiga fassarar mafarki.
Sai ya ce tazra'una, ai za ku yi shuka saba asirina da'aban, za ku yi shuka ku ci gaba da shuka har shekaru guda 7 a jere ba yankewa. Wannan shekara ta zo ku yi shuka ku samu amfani, ta gabanta ma haka, ta gabanta ma haka, a jere ba yankewa za ku yi ta shuka kuna samun amfani har shekaru guda 7. Sai ce amma fa ma hasattu, idan kuka yi wannan shukar, in kuka girbe wannan shukar, fazaruhu fi sumbulihi, kada ku karkade, kar ku shaƙe, kar ku sheƙe shi, kar ku cashe, ku bar shi a cikin zangarniyarsa, illa qalilan mimma takuluna. A to kuma ba za a ci ba kenan? Yace a'a, sai kaɗan daga wanda za ku iba dan ci kaɗai, amma sauran ku bar shi a cikin zangarniyarsa. Ina masu cewa sun fito da sabon tsari na yanda yake abubuwa ba za su lalace ba, ya ake cewa ma abin da turanci? Preservation. Ilimi ne mai zaman kansa, wai yanda za a yi abu yanda shi in an aje wani abu ba zai lalace ba. To ga preservation nan, ku bar shi a zangarniyarsa. Me yasa ya ce a bar shi a zangarniya bai ce a cashe ba? Saboda ba abin da zai yi in an bar shi a zangarniya, ba abin da zai yi. Kaji annabawan Allah malam komai suna da shi, sai abin da ba su faɗa ba, ko kuma tunda ba rayuwar duniya kanta aka aiko su ba. Su kuma waɗannan duniya suka sa gaba, yasa komai ta faɗa ku ga wani sabo ne. To ku bar shi a cikin zangarniyarsa, sai dai kaɗan daga wanda ku za ku ci, to wannan ku cashe sai ku ci. To
ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون.
Thumma yati, sannan annabi na gaya musu daga mafarkin da ya sarki yayi, shekaru 7 za su zo muku, kuna shuka kuna girbewa, kuna shuka kuna suna girbewa. In kun gama wannan, sannan bayan wannan kuma wasu shekaru 7 za su zo, su kuma ya kulna ma qaddamtu lahunna, shekarun za su ringa cinye abin da kuka tanada gare su. An gane? Shekara tana ci ko kuwa mutanen ne za su cinye? Majazi akali ake ce wannan ababin balaga. Shaye ya kulna, su shekarun 7 za su cinye abin da waɗancan shekarun 7 suka tanada. To me suke nufi? Mutanen za a yunwa, za a zo a ta cinye wannan abincin da aka ce a bari ɗin nan a rage, to don wannan shekarun ne. Domin wannan shekarun ta zo su kuma za a yi fari, a waiwayo a cinye wancan abin da aka tanada. Ba za a samu ragowa ko ba illa qalilan mimma tusun, sai da abin da kuka ɓoye kawai. Amma in ba shi ba komai sai ya tafi daga wancan shekarun da aka tanada aka samu. Kaga a nan fassara guda nawa ta fito yanzu. Shanu masu ƙiba su ne shekaru da za a yi na noma da albarkar kayan noma. Wannan shekaru 7 da za su sake dawowa, shanu 7 kenan ramammu da suka cinye, ya ga sun cinye shanu 7 ƙosassu. To wannan ramammun su ne shekarun fari da za a zo a cinye abincin da aka yi a shekarun da aka samu albarkar noma. To
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
To kuma ga wani abu nan, wannan kuma daga ilimi ladunni ne yake magana, ba daga cikin fassarar mafarki ba ne ba. An sanar da shi, ya ce kuma bayan wannan akwai wasu shekarun da za su zo, wata shekara da za ta zo. Amun shekara za ta zo fihi gasun nasu, a wannan shekarar za a yi wa jama'a ruwan sama mai yawa, za a taimaki mutane da ruwan sama. Wa fihi ya'siruna, a ciki mutane za su nannagi inibi, za a yi kayan, za a tatsi, wato abubuwa za a matse kayayyakin noma masu ruwa su ruwa, a ta matsa ana sha a wannan shekarar da za ta zo. Wannan kuma baya cikin mafarki. To wannan abin da ya fassarawa ɗan aiken sarki kenan.
Dan an sai sarki ya ɗauki dakon fassara. Ya aka yi kuma ya je wajen sarki ya gaya masa yadda aka gaya masa. Sarki kuma ya ji ya gamsu. Da ya ji sai ya gane lalle wannan fassarar mafarkin ta hau daidai. Abin da ya yi shi aka gaya masa. To sai ya ji ce to ai wannan wanda ya wannan fassarar mafarki ba a bar shi ba. Iza la hazarka uyuna luɗufi hayya alaka asbaba al-khuruj. Idan ai wato idan dinan ludufin Allah ya kalli wanda yake a kulle, to sai ya shirya masa hanya fita. Lokacin fita yayi. Qalal maliku, shi sarki sai ya ce ituni bi.
وقال الملك ائتوني به. فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم.
Wa qala maliku, sai sarki ya ce yayin da shi manzo ya zo masa ya bashi labarin mafarki ya ce utunu bihi, ai ku zo da wanda ya fassara wannan mafarkin a zo min da shi. Shikenan falan ma ja'ahu, yayin da dan aiken sarki, yau ko ba dan aike ba ne na neman wani abu a wajen Annabi Yusuf, a'a dan aike ne da ya je ci Annabi Yusuf kai ka zo da kanka, sarki na neman ka. Falamma ja'ahu rasulu, yayin da dan aike ya je wa Annabi Yusuf yana cikin kurkuku da cewa ka fito, mai Annabi Yusuf ya ce ƙala, sai ya ce irji, koma, ba da ni ba, irji ila rabbika, koma wajen sarki Ubangijinka, ubangidanka, ka ce da shi fasalu, ka tambaye shi ma balun niswati allati qatana aydihun. Anan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tawaru'un Annabi ya ce laula bistu fi sijni ma labisa Yusuf la ajabtu da'iya. Da ni na zauna irin zaman da Annabi Yusuf yayi a cikin kurkuku, to da dan aiken ya zo da na ansa masa na ce to mu je kawai kai tsaye. Amma nan Annabi na so ya zaro mana, ya fito mana da haƙiƙa ta haƙurin Annabi Yusuf ya nuna mana ba tawaru'u ba da shi guda nawan ya haƙura fiye da wannan sallallahu alaihi wasallam. To da haka ya ce ka ce yaya, sai Annabi Yusuf ya ce koma da ka ce in fita ba zan fita ba, koma ka je ka ce wa sarki, ka ce menene labari da sha'anin matan nan wanda suka yayyanke hannayensu. To kaga kenan Annabi Yusufa ya san cewa wannan labari da aka yi wanda mata suka gan shi har suka yayyanke ‘yan yatsu ya watsu a gari, ya tabbatar da wannan labarin kuma zai isa ga sarki. Idan ma sarki bai isa ni ba to ya nemi labarin. Me labarin wannan? Abin da ya sa Annabi Yusufa ya yi wannan, saboda ai shekaru sun yi tsawo, bai san ma yanzu me ake ciki ba, ɗaya. Sannan na biyu, wannan kaidin da ya roƙi Allah cewa Allah gara ya shiga kurkuku da kaidin matan nan, ya sani ko abin yana na har yanzu ya je ya fito ya sake faɗa a cikinsu. To amma idan hukuma ta shiga cikin lamarin fa, tunda shi sarki, shi ubangidansa ya kasa, azizin ya kasa, ko tunda da azizin Misira, tunda ya ga bara'a ta Annabi Yusufa, ya ga kuɓuta Annabi Yusufa, ai da tuni ya ɗau mataki, bai ɗauka ba. To sai ya so sarki da kansa ya shiga ciki, ya ce ka je ka ce sarki ya tambayi labarin matan nan da suka yayyanke hannunsu, me ya jawo suka yanke hannunsu, a tambayi labarin. Inna rabbi bi kaidihinna alim, hakika Ubangiji na shine masani da kaidinsu, nufin Allah kenan, ko kuma ba, ko kuma yana nufin shi azizin Misra shi ya san ni mai gaskiya ne, bai dai wani abu akai ba ne ba. To
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
To To, Annabi Yusufa dai mun ji tun a baya ma karamci da yayi, domin karamcin da yayi yanzu a ayar da ta wuce, ya ce a je a tambayi sarki meye labarin matan da suka yayyanke hannayensu, ba ka ya ce ba? To, matan da suka yayyanke hannayensu akwai ita mata gidan a ciki? Mata ciki, kamar ya tsame ta, kuma ba ita ce Ummul abaisi ba? To amma me yasa bai sako ta a ciki ba? Da sai ya ce a je a tambayi kissa ta da wannan mata ta gidan da nake. Bai ce wannan ba. Bai ce kuma ma matan da suka yi yanke da wanda ta kira su ba. A'a, kawai a nemi labarin matan da suka yayyanke hannayensu, wanda kuma ba ita a ciki. Amma da aka tashi zuwa har da ita aka zo. To, ƙala sarki ya aika, har sun zo. Da suka zo sai ya ce ma haɗu kunna, ku me sha'aninku izrawattunna Yusufa an nafsi. Kafin su zo kuma ya kira ‘yan bincike, ‘yan leƙen asirinsa, sun binciko masa duka ƙariyar yadda take, tunda a nan hukunci ma yake. Me labarinku lokacin da kuka nemi annabi Yusufa? Ai kaga da sai an zo gabansa sannan a ba da labari sannan ya san an nemi annabi Yusufa. Amma tun a nan yana adiresin cewa ya san an nemi annabi Yusufa. To ta yaya aka yi abin? Shin da ya neme, da kuka neme shi kun ga ɗan alamar karkata a wurinsa ne? Ko me yasa kuka neme shi? Izrawatun Yusuf an nafsi. Qulna, sai suka ce hasha lillahi, tsarki ya tabbata ga Allah. Faɗi na biyu kenan. Dama can ai mun ji ta ce hasha lillahi, sun ce kai hasha lillahi, amma a can sai suka ce ma haza bashara, Annabi Yusuf ba mutum ba ne ba. To nan kuma suka ce hasha lillahi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Amma a nan ba irin waccan ba ce, nan ta shaida ce. Suka ce ma alimna alaihi min su, wallahi ba mu san wani min su'in ko kaka, ko a wajen matar ko a wajen wani yanayi mu gani daga wurinsa, ba mu samu wani abu na mummunan abu daga wurinsa ba, ko kallo baya yi. Ai kallo ma su'un ne, ko kallo baya yi, ba mu taɓa samun wannan ba. To ita matar tana zaune, kasan za mu so mu ji abin da ta ce yanzu a nan kuma, ko kowa zai so ma ya ji, tunda ba ita ce take magana ba, tana wurin ita abu ya girma tana ta yi shiru. Da ta ga suna kame kame, ai nan wani ma'alum na alai min su, ai kame kame ne, ba mu san wani abu mummuna a gare shi ba, to ai kame kame ne. Qalat, sai ta ce al'ana hasa, kai lana hasa hasal haqu, kai gaskiya za ta yi kanta yanzu, yanzu gaskiya za ta bayyana. Me gaskiyar? Ana rawattuhu an nafsi, ni na neme shi da karan kaina, ba shi da wani laifi, ni na neme shi. To kuma wannan kalmar ta ba irin ta ɗazu ba ce, ai ɗazu ma ta faɗa lokacin da ta kira matan, ba ta ce ba, ta ce musu cewa ana rawatu an nafsi ba, wala in lam yaf'al ma amuruhu. Ai ta gaya mata ni na neme shi, kuma in bai yi abin da na yi ba sai ya shiga kurkuku. To nan ma ta ce ana rawatu an nafsi, ta ce ni na neme shi. To wannan ba irin waccan bace. Yawwa, waccan ta faɗa musu ne dan suna wani gulma-gulma, suna wani tsegumi-tsegumi, to ku daina tsegumi, an neme shi, kamar haka ta ce. An gane? Nan kuwa gaban sarki take yi, mijin ma nata na nan, kowa ma yana nan, ta ce gaskiyan magana ta bayyana mana, ni ce ni na neme shi, wa innahu lamina sadiqin, shi yana cikin masu gaskiya tun farkon nan sanda muka fito muka tarar da mijina a gaba, muna fitowa daga ƙofa sai na ce gashi nan ya nufi mummunan aiki ga ahalinka, shi kuma sai ya ce a ita ce ta neme ni a karan kaina. To yau na faɗi gaskiya, ni ce na neme shi a karan kansa, kuma shi yana daga cikin masu gaskiya a waccan maganar da ya cewa ni na neme shi ɗin nan. To
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Zalika ce wannan ya faru ne, abin da duk ya faru ya faru, liya alama, dan ya san waye. Aqida aka ce Shi Annabi Yusufa, tunda ai yana kurkuku fa shi dai ake wannan. Na faɗi wannan ne liya alama, dan shi Annabi Yusufa ya san lam akhunhu bil gaibi, baya nan amma ba zan ha'ince shi ba, baya gabana bare in ce in faɗa ya ce ba haka ba ko, to yana can inda yake ba zan ha'ince shi ba. Haka wasu suka ce. Wasu kuma suka ce a'a, shi mijinta take magana. Na faɗi wannan ne dan ya san lam akhuhu bil gaibi, ban ha'ince shi ba abin da ya faru ni da shi Annabi Yusuf din, na neme shi kuma abin bai yiwu ba, to ya san haka. Lam akhuhu bil gaibi wa anna Allaha, to wa anna Allaha la yahdi kaydal kha'inin. Wakila kuma aka ce gaba ɗaya zalikan Annabi Yusufa ne, a sanda ta zo daidai wannan maganar ya zo, da ya zo shi ne ce zalika, wannan abin da ta faɗa ya bayyana tabbas a fili, dan shi mai gidana ya san ban ha'ince shi ba, ga matarsa ta ce ita ce ta neme ni. Wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inina, kuma cewa Allah baya shiriyar kaidin masu ha'inci, sai ya yi musu fai da fai, sai ya bayyana, sai ya tona kamar yadda ya tona wannan. To wannan maganar Annabi Yusufa ce ko maganar ta ce? Maganar da za mu shiga ta gaba ma insha Allah gobe, ita ma malamai na tantama shin ta Annabi Yusufa ce ko ta ta ce? To duk dai za mu tafi a hakan ma ga ko ta wace ce. Alhamdulillah.